A jiya mun tuƙe karatunmu ne a aya ta 65 a wannan sura ta Yasin, yau kuma za mu tashi a aya ta 66, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa walau na sha'u latamasna ala a'yunihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau na sha'u, su waɗannan kafuran da suke ƙaryatawa game da tashin ƙiyama, suke ƙaryata manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'annan suke ƙaryata musulunci ga baki ɗaya. To da mun so, walau na sha'u, da mun so, latamasna ala a'yunihim, da mun shafe akan idanuwansu, kamar yadda zukatansu suka shafe ba su gane gaskiya. Ko da an zo musu da gaskiya ba su ta'ammali da ita su gane ta. To da mun so kuma da mun shafe idanun, sai su kasance makafi a cikin zukatansu, sa'annan ko makafi ga idanunsu. Walau na sha'u latamasna ala a'yunihim, da mun so da mun shafi akan gannansu, akan idanuwansu. Fastabaqus sirata, sai su yi tsira zuwa ga hanya, fa anna yusirun, yaya za a yi su ga hanyar? Wanda bai da ido ya za a yi ga hanya? Kun ga ba zai ganta ba ko? Malaman tafsir suka yi maganganu daban-daban dangane da wannan ayar. Ɓangaren malamai suka ce wannan zai kasance ne a yinin kiyama. Da Allah Maɗaukakin sarki ya so a yinin kiyama, kamar yadda suka rufe idanuwansu a duniya, duka ayoyin da suke nuna gaskiyar annabci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su gansu ba. To da Allah ya so shi kuma yinin kiyama sai ya rufe musu idanu. Sai an kama hanya an zo zuwa ga siraɗi, sun hango siraɗi sai Allah ya rufe idanuwan, sai kasance ba su ganin siraɗin, su riƙa tsere suna lalabe-lalabe ba su san inda siraɗin yake ba. Wanda ko duk haka ta faru gare shi tabbas ya halaka, domin zai taka gadan ta siraɗi ya afka a cikinta. Idan muka duba a wannan rayuwar ta duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya alamomi masu yawa da suke nuna gaskiyar annabci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai alamomin da sun takaitu ne ga lokacin da Annabi yake rayuwa. Akwai kuma alamomin da suna nan sun wanzu har zuwa wannan zamanin namu, kuma ba za su gushi ana ganin su ba har duniya ta tashi. Mu ɗauka akan babin misali abubuwan da suka gabata. Akwai mu'ujizoji Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun gabata, kamar tsagewar wata. Wannan kun ga sun nemi Annabi ya roƙi Allah wata ya tsage, Annabi kuma ya roƙi Allah watan ya tsage gaban idonsu, amma ba su yadda ba, suka ce ai wannan sihiri ne kawai. Ya subhanallah. Domin a cika musu hujja, Allah Maɗaukakin sarki ya sa matafiyansu da suka yi tafiya a ƙasashe daban-daban suka dawo. Daman ci ma Annabi suke yi, ai idan dai da gaske ne kai manzo ne, to watan idan ya tsage ba mu kaɗai za mu ganin shi mutanen Makka ba, mutanen ko ina za su gan shi tsagaggi. Don haka a bari mutanen mu su dawo, wasu sun ji ƙasar Sham, wasu sun je wasu ƙasashe daban-daban wurin kasuwanci. Idan suka dawo suka ba mu labarin su ma a can wata ya tsage, to za mu yi imani. Haka ko ya faru. Suka dawo aka tambaye su, suka ce wallahi gana muke, mu ma mun ga watan ya tsage a can inda muke. Sai suka ce kai, inna sihira Muhammadin kana sihiran mustamira. Suka ce wallahi sihirin Muhammad ya kasance Sihiri wanda yake dogagge ko ina ya game duniya, ba su yi imani ba. Sun buƙaci ayoyi daban-daban. An kasance a lokacin Annabi, kamar yadda na karanta a karatun baya, Annabi ya sa hannu cikin abinci, abinci ce subhanallah. Sun ji, sun gani, amma ba su yi imani ba. To akwai ayoyi da dama da suka shuɗe a zamanin Annabi masu ban mamaki da suke nuna manzancin shi. Hasali ma akwai tafiyar da ya tare da Abu Talib zuwa ƙasar Sham, inda suka haɗu da wani malamin coci. Malamin coci na hango Larabawa tare da Annabi Muhammad ciki. Can da fa ya saba ya hango su, amma ba ruwan shi da su, saboda Larabawa ba mutane ne masu daraja a lokacin ba, mutane ne da suke cikin jahiliya. Amma yana hango su ya ga Annabi Muhammad a ciki. Gashi manya-manyan mutane suke karatu a gurin shi. Ga baki ɗaya sai tashi tsallake manyan mutanen. Ana mamaki kuma, wannan irin babban malami mai daraja yake wannan gudu? Yana zuwa ya ratsa Larabawa, ya janye kafaɗa wannan, ya tura wancan, ya tura wancan, ya tura wancan, har sai da ya zo daura da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan ya riƙa hannun Annabi ya ɗaga sama, ya ce: "Haza sayyidul alamina, haza sayyab asuhullahu rahmatan lil alamin." Wannan fatun kame a aiko Annabi sun gani, amma ko ba su yi imani ba. Kun ga an gwada musu dukkanin aya ko? Haka ma mu na wannan lokacin akwai ayoyi. Wannan ƙur'anin ayoyi ne masu nuna cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Bincike da ake zuwa a yi, geologist sun gama bincike, sun yi theory of plate tectonics, wanda ya wannan theory daga farko ƙaryata shi aka yi, amma daga baya sai ga shi an ce gaskiyar shi. Sai ga theory of plate tectonics yana cikin ƙur'ani, gehen geography kenan. Akwai geologist da suka yi bincike, bancin sun gama bincikensu sai gashi Allah ya ce waje alna, sai gashi Allah maɗaukakin sarki yana ambaton cewa waje alna jibalan sub, ya ayan take? Allah ya sanya duwar wasu sun kasance turaku ga ƙasa. Wal jibala autada. Sai gashi Allah madaukakin sarki ya ce wal jibala autada, mun sanya duwar wasu sun kasance turaku ga ƙasa, peg. Akwai profesan da suka gama bincike cewa duka ƙaryar da ɗan adam yake shiryawa, akwai wani ɓangare na ƙwaƙwalwa da ake shirya wannan ƙaryan, da wani plan ga baki ne da kake shiryawa. Wannan ɓangaren gaban kai ne, forebrain, nan cikin gaban kai nasiya, nan ne ake shirya shi. Banci an kashe miliyoyin dololi an yi wannan binciken, sai gashi a cikin Ƙur'ani Allah maɗaukakin sarki na cewa nasiyatun kazibatun, nasiyatun kazibatun qati'a. Yace washim dami ba a ambaci ƙiya ba, sai aka ce gaban kai kazibatun, mai yin ƙarya, qati'a ko mai yin kuskure. Aka jingina shi ga gaban kai. Yace duk mai karantar da Muhammad wannan Qur'anin dole ne ya kasance yana da wani supernatural knowledge of anatomy. Dole wannan ya kasance Ubangiji kenan. To ga ayoyi nan sai bayyanuwa suke yi. Gaskiyar Ƙur'ani tana bayyanuwa kamar rana, bata boyi ga kowa ba. Idan baka ga hasken ba, ka ji zafin ko? Shine rana. Makaho ba zai yi musun rana ba domin ya ji zafi. To haka ne ta kowace hanya Ƙur'ani sai ya yi tasiri zuwa gare ka, sai dai ya kasance baka yi imani ba. To an gwada musu ayoyi sai suka makabce a nan duniya, ba su ga ayoyin ba. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce walau na sha'u, da mun so mu kuma, latamasna ala a'yunihim yawmal qiyama, da yinin kiyama sai mu rufe musu gannansu. Tunda sun rufe ganin duniya sun ki ganin aya, mu kuma a gobe kiyama lokacin hawan siradi sai mu rufe gannansu ya kasance ba su ganin siradin. Fastabaqus sirata, sai su yi tsere zuwa ga siradi, fa anna yubsirun, Amma kuma ba yanda za a yi su ga siraɗin, sai dai su yi ta lalabe-lalabe. Na siffanta mana siraɗi a cikin karatunmu da ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wata gada ce, jisrun, gada ce wadda take fauka jahannam, saman wutar jahannama, wadda ƙarƙashinta wutar jahannama ce mai tsananin duhu. Fahiya ahaddu min as-sayfi, wannan gadar kuma kaifi ki gare ta, tafi takobi kaifi. Wa adakku min ash-sha'ri, kuma tafi gashi zama silili. Haka gadan take. Ya subhanallah, ya subhanallah. Mutane za su hauta su yi gudu. Gadan tafe take tana caccanzawa, tana kwana tana caccanzawa. Dole sai kana da wata torchlight mai haska maka. Wanda ya waye gari a duniya yana karatun Qur'ani, ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya yada mishi torchlight, ta riƙa yada mishi, yana taka gadan yana tafiya. Annabi ya ce wani zai wuce kalbar kamar walƙiya saboda kyawawan ayyukan shi. Wannan shine Ahlus sunna gangariya. Zai wuce kamar walƙiya, ba wata wahala. Wani ko wallahi a tashi a faɗi, a tashi a faɗi. Ga kuma wasu ƙugiyoyi can waɗanda suke ƙoƙarin su jinye wuyanka su jefa a cikin wuta, su yago mutum, su ɗebo naman shi su watsa cikin wuta. Wani da ƙyar zai sha, ko da yaka juya sai ga ya wuce siraɗi, sai ce ta alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya tsiratar da ni daga wannan siraɗi. Da su kan waɗanda suka makabce a duniya siraɗin ba su ganin shi ma, don haka takawa ne za su yi alhali ba su san hanyar da suke tafiya ba. Ga kuma hanyar silili da ka aza kafa inda ba nan ba, kuma akwai ƙugiyoyi da za su riƙa ƙafafuwan da karnuka su jefa cikin wuta. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki ce walau na sha'u lamasakna ala makanatihim.
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau na sha'u, haka ma da mun so, lamasaknahum ala makanatihim, da mun juyar da halittarsu. Malaman larabci suka ce almashu huwa tabdilul khalqa, wato juyar da halitta shi ake kira almashu. Wa kalbuha hajaran, wato da juyar da ita ta koma dutse, au jimadan ko wani abu sandararre, au bahima ko kuma ta koma wata dabba. Akan iya juyar da mutum a mayar da shi dutse, kamar wasu da suka shiga cikin ɗakin Ka'aba suka yi zina, sai Allah madaukakin sarki ya juyar da su ya mayar da su duwar wasu. Daga baya kuma saboda lalacewar al'umma sai aka dawo kuma ana bauta ma duwar wasu. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma Allah madaukakin sarki yakan juyar da halittun wasu ya mayar da su wasu sandararrun abubuwa, wasu a mayar da su su koma wani icce, wasu a mayar da su su koma wani gini, wasu a mayar da su su koma wani abu na daban. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki yakan juyar da mutane ya mayar da su su koma birai ko kuma su koma wasu halittu na daban. Wani malami daga cikin manyan malaman musulunci wanda ake kira Haithami, Ibn Hajirin al-Haithami, ya zo da wannan a littafin shi na Azzawajir was Sawa'iq. A wani lokaci da wasu mutane daga cikin firaqud dalala, waɗanda wani reshi ne daga cikin reshen Shi'a da ake kira Fatimiyya, suka samu ƙarfi, ya kasance a kowane lokacin Ashura sukan yi wani babban taro a cikin garin Madina, ta yadda ba yanda ake yi iya hana su yin wannan taron a cikin garin Madina, Madinar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Lokacin wannan taron nasu ya subbuna shaykhain, suna zagin Abubakar da Umar, wasu sahaba radiyallahu anhum, da kuma sahabbai, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda. To a daidai wannan lokacin sai suka samu wani mutum mai ƙarfin imani da ya zo a cikinsu, sai ce man yut'imuni, wa yake ciyar da ni daga cikin masoya Abubakar kuma cikin masoya Umar, wa yake ciyar da ni? Fakaraja ilaihi shaykhun wa ashara ilaihi an ittabi'ni. Sai wani tsofo ya fito mishi, ya mishi nuni, yace ciyarwa kake nema? Yace na'am. Yace idan kana son in ciyar da kai ka bi ni muji. Yace to ba matsala. Ya bi wannan tsohon suka ci gaba da tafiya, su shiga waccan kwarkwadan su fita wannan, su shiga waccan kwarkwadan su fita wannan, har suka isa zuwa wani gida. Suka shiga cikin gidan a cikin garin Madina. Suna shiga cikin gida sai aka jawo ƙofa aka rufe. Idan sun wuce wannan kofan kuma sai a rufe. Haka har suka kai ƙuryan gidan. Suna isa a cikin ƙuryan gidan, ashe gida ne da aka aje wasu ƙatti haka, waɗanda duk wanda ya musu wani tsagiranci na ake kawo shi a ladatar da shi. Don haka ana zuwa da shi sai ce wannan ya yi muna tsagiranci, ya ce wai masoya Abubakar su ciyar da shi. Ku kama shi ku yanke harshen domin gobe kada ya sake faɗin sunan Abubakar a cikin bakin shi. Waɗannan kattin suka kama shi suka bankare, suka riƙe shi, suka buɗe bakin shi, suka jawo harshe, suka sa abin yanka suka yanke harshen. Domin walakanci sai aka miƙa mishi harshen, aka ce to ga harshen ka nan na son Abubakar da kuma ƙaunar Abubakar. Gobe idan ka samu dama kuma ka sake faɗin sunan Abubakar aji. Suka buɗe gida suka fito da shi waje. Wannan mutumin da yake mutumin kirki ne yana fitowa riƙe da harshen shi, bai zarce ko ina ba sai masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah ɗaya a cikin masallaci na tana daidai da sallah 100 a wani masallaci in bai da masallaci mai alfarma ko? Da aka sai ya shiga cikin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali na cikin jini da kuma jiri na irin raɗaɗin da yake ji. Yana shigowa sai ya faɗi. Inda ya faɗi sai ya faɗi tsakanin gidan Annabi da kuma mimbarin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baina baiti wa mimbari haza rawdatun min riyadil janna. Tsakanin mimbari na da gidana wani lambu ne daga cikin lambunan aljanna. Kuma fa inna mawdi'a sautin fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Bagiran da ɗayan ku zai aje bulala a cikin aljanna ya fi duniya da abin da yake cikin ta daraja. Wannan ma don shi ne Imamu Malik ya ce garin Madina ya fi garin Makka, saboda a garin Madina akwai wani wuri wanda yake ba duniya ba ce, aljanna ce aka yanko aka zuba wannan wuri. Imamu Shafi'i ya ce a'a, garin Makka ya fi garin Madina, saboda a garin Makka akwai ruwan Zamzam, a garin Makka akwai ɗakin Ka'aba, awwalu baitun wudi'a linnasi. A cikin garin Makka akwai kaza, akwai kaza, ci gaba da bayyanawa. A garin Makka ma na aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma nan ake aikin hajji. To daga ƙarshe wannan mutumin ya faɗi daidai wannan wurin, jini ya buge shi sai bacci. A cikin baccin shi sai ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yana tare da Abubakar, Abubakar a daman shiga kuma Umar a hagun shi. Annabi ya ce ya Ababakarin, ka ga fa wannan mutumin an cire mishi harshe ne saboda ƙaunarka. Wai an cire harshen ne domin kada ya koma faɗin sunanka. Don haka Abubakar ka karɓi harshen shi ka mai mishi da abin shi. Abubakar ya karɓi harshen ya mayar a cikin baki wannan mutumin.
Ana mayar da harshen sai mutumin ya miƙe daga bacci. Yana miƙewa sai ina harshe bai gan shi ga hannu ba, ko da ya duba sai ga harshen ya koma mafi koma bisa ga yadda yake a can da. Allah ya miƙe mishi harshen shi, ya sarrafa mishi shi, yana iya juyar da harshe ya yi magana da shi fiye da yadda ya saba. Baɗi lokacin Ashura sai sake zuwa wurin mutanen, bai fasa ba. Ya ce ina wanda zai ciyar da ni daga cikin masoya Abubakar? Sai wani saurayi ya miƙe ce ni zan ciyar da kai. Ya ce to shi kenan. Ya ce amma ka bi ni muji. Ya bi shi su shiga wannan kwarkwadon su fita waccan, su fita waccan su shiga wannan. Ya ce yana nan dai biye da shi har suka kai daidai gidan nan inda aka yanke mishi harshe. Ya ce aka buɗe gambu ya shiga, aka rufe gambu, haka suka ci gaba kamar yadda suka yi a can da. Amma yanzu da ya kai can ƙuryen gidan sai aka kawo mishi shimfiɗa, aka shimfiɗa mishi ya zauna. Aka kawo mishi abinci ya ci, aka kawo mishi ruwa ya sha. Ya ce sai na riƙa mamaki, ai a nan gidan ne a shekarar da ta gabata aka yanka mini harshe, kuma yanzu gashi a cikin gidan kuma an girmama ni. Sai ya shiga mamaki, sai yaro ya ce me kake ma mamaki? Ya ce wallahi a gidan nan ne aka yanke mini harshe bara. Yana faɗin haka sai yaro ya faɗi tsugunni, ya ce wallahi mahaifina ne ya aikata maka haka. Ya ce wallahi wa qad musikha khinzira. Ya ce wallahi yanzu haka an juyar da halittar shi, an mayar da shi ya koma alade. Yanzu haka an juyar da halittar shi, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. An juyar da shi, an mayar da shi ya koma kiradan, abin nan biri ba alade ba, ya koma biri. Ko da aka buɗe labulen ɗaki sai ga wani irin ƙaton biri da ɗaure a cikin sarƙa. Ya ce kaji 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 ga yanda ya mini. Ya ce ai sakamakon abin da ya maka ne Allah ya mayar da shi ya koma biri. A daidai wannan ranar gari bai waye ba, wannan tsohon ya mutu. Da tsohon ya mutu aka ɗauke shi aka kai shi makabarta aka turbuɗe, domin ba a son mutane su ga gawan. Cikin asiri aka yi wannan aikin. Amma wallahi da aka kai shi labari dai ya yi halin shi, mutane suka ji. Samarin garin Madina suka ce wallahi ba za a turbuɗe shi a cikin makabartanmu ba. Suka je suka tono shi. An turbuɗe biri amma kuma ana tonuwa sai aka tono alade. Shine fa malaman musulunci suka ce kalla rafidi ya mutu illa wa musika khinzira. Yana da wuya ka samu rafidi ya mutu face an juyar da halittar shi an mayar da shi ya koma alade. To kun ga wannan misali ne na juyar da halitta ko? Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim. Allah madaukin sarki ce da mun so da mun juyar da halittar su akan halinta, suna ‘yan adam mai da su wata halitta. Kun ga wannan ga misali an juyar da shi ko? A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yakunu fi hazihi al-umma khasafun wa masafun wa qadhafun. Cikin wannan al'ummar za a samu shafiwar hasken rana da kuma hasken wata. Haka ma za a samu wani bala'i na shafe mutane a mayar da su wata halitta. Wa ƙazafin da kuma jifar mutane daga sama. Yaren ana riƙa jifar mutane da duwar wasu daga sama. La haula wala quwwata illa billah. A wani hadisin da Abdullahi dan Mas'ud shi ma ya karantar da mu cewa baina dai sa'a masahun wa khasafun wa qadhafun. A cikin wannan ruwaya sai aka fara masahun, shafe halitta. Za a riƙa juyar da halittar wasu mutane ana mayar da su wata halitta ta daban. Wallahi wannan hadisin ba tatsuniya ba ne. Imamu Ibn Majah ya zo da shi a cikin littafin shi na Sunan, hadisi na 459. Haka ma Abu Nu'aym al-Asbahani ya zo da shi a cikin Al-Hilyatul Awliya, A juz'i na 7, shafi na 121. Alhafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da shi a cikin littafin Al-Musnad, hadisi na 1457. Haka ma a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a littafin Sahihul Jami ya tabbatar da inganci wannan hadisin, hadisi na 2856. Za a juyar da halittar wasu mutane. La haula wala quwwata illa billah. A nan wasu malamai suka ce kenan biran nan da muke gani mutane ne aka mayar ko? Sai aka shiga saɓani. To shine gangararrun malamai daga cikin malaman sunna suka yi bayani. A Suratul Bakara aya ta 65, Allah madaukakin sarki yana cewa walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabt.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah madaukakin sarki ce walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti. Tabbas kad bi kulli tahqiqin alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti. Kun san waɗanda suka wuce gona da iri a cikin ku, suka tsallake iyaka fi sabti a ranar hutu, ko kuma mu ce ranar Asabar. Mutane ne da aka hana masu yi su a ranar Asabar, wanda daga farko su suka sanya mu kansu wannan ranar ta kasance musu ranar hutu. Annabin da yake cikinsu ya ce kada ku sanya ma kanku wata rana ta hutu wadda Allah bai sanya muku ba. Idan kuka yi haka ba mamaki Allah zai saukar da wahayi a ce to a riƙa hutu. Suka ce mu dai ba za mu yi aiki ranar Asabar ba. Yahudawa ne, rana ce ta hutu gare mu, it is a public holiday, it is a weekend, ranar Saturday, don haka ba mu aiki. Aikin mutanen ƙasar kamar yadda malaman tarihi suke tabbatarwa, kamar Alhafiz Ibn Kasir a littafin shi na Albidaya wan Nihaya, aikin mutanen ƙasar shine kamun kifi. To kuma gashi sun haramta ma kansu kamun kifi Asabar. Sai Allah ya jarabce su a ranar Asabar ɗin nan da ba su kamun kifi, ran nan kifi ke fitowa har ganga ya fito gashi na a ko'ina. Amma a sauran ranaku daga Lahadi zuwa Juma'a sai ka nemi kifi ƙwara guda ka rasa. Wannan yasa suka shiga damuwa. Sai wasu daga cikinsu suka shirya plan, kuma gashi har an haramta musu yanzu. Suka shirya plan, ai mu kafa tarkonmu tun Juma'a da dare. Idan muka kafa tarko a Juma'a da dare, ranar Asabar tarkon na nan a kafe, ba za mu cire ba. Don haka tarko na Juma'a, Asabar, ranar Lahadi da safe sai mu cire tarkon. Daidai lokacin ya kama kifi. Haka suka riƙa yi. An sa tarko a Juma'a da dare, Asabar, ranar Lahadi sai su cire tarkon. Annabin da yake cikin sai ciya, kun haramta ma kanku kifin Asabar. A ko da ranar Alhamis ko ka kafa tarkon, in dai ranar Asabar tarkon ya kama kifi, to haramun ne gare ku. Kada ku yi ma Allah wayo. Suka kiji, suka tsallake iyakar da aka sanya musu. To wata rana suna cikin wannan aikin nasu na kamun kifin, na kafa tarko a lokacin da aka haramta musu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu kunu kiradatan, ku kasance birai. Dama inna ma amruhu iza arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Don haka sai Allah ya ce musu kunu, ku zamo kiradatan birai, khasi'ina, waɗanda suke ƙasƙantacci, fakanu, sai ku gashi sun zamo biran. To shine wasu malamai suka ce ashe duk inda kaga biri wata al'umma ce daga cikin mutane. Wasu malamai suka ce ko alama ba haka ba ne. Sai ga hadisi a littafin Sahihul Bukhari, asahu kutubil musannaf, hadisi na 3305. Haka ma a Sahihu Muslim hadisi na 2997. Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, asabiru tahta al-mihna, shi ma a juz'i na 2 shafi na 234 da shafi na 497.
Hadisi ya zo muna daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fukidat ummatun min bani Isra'il. Wata rana an waye gari sai aka rasa wata al'umma cikin bani Isra'il. La yudra ma fa'alat. Ba sa abin da wannan al'umma ta aikata ba. Yace wala araha illa al-fa'ar. Yace ni ko bani zaton cewa kila waɗannan al'umman in ma dai ba su ne beraye ba. Annabi ce ba ni zaton su face beraye, su ne aka juyar aka mayar suka koma beraye. Ala tarawna ha iza wudi alaha labanul ibli lam tashribhu. Ba ku ga beraye idan aza musu nonon raƙumi ba su sha ba? Bera bai shan nonon raƙumi, kamar yadda banu Isra'il ba su shan nonon raƙumi. Yace don haka ni ma ina zaton cewa beraye mutane ne daga cikin bani Isra'il. Wa iza wudi alaha albanu sha'i sharibatu. Amma idan aka aza musu nonon tumaki, nonon awaki sai su sha. An fahimci wannan? Don haka yana zato cewa dai waɗannan ɓerayen fa da ƙyar in ba jama'a ce ta banu Isra'ila ba. Don haka kun ga har yanzu dai masu wannan fahimtar sun kafa hujja da wannan hadisin da waccan ayar ko? Suka ce kenan birai mutane ne daga cikin bani Isra'il, ɓeraye kuma mutane ne daga cikin bani Isra'il. Haka ma wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Muslim ya zo da shi a sahihi na shi, hadisi na 1949 daga Jabir ɗan Abdullah al-Ansari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Jabir ya ce utiyar Nabi sallallahu alaihi wasallam bi dabbin, an zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da damo, fa aba an ya akula minhu, sai Annabi ya ƙiya ci daga naman damon. Wa qala, ya ce la adri la allahu min al-quruni allati musikhat. Yace ba mamaki damo yana cikin mutanen nan, alƙaryoyin nan waɗanda aka juyar da halittar su aka mayar da su wasu dabbobi. Masu wannan fahimtar suka ce don haka shi ma damo ba mamaki wasu halittu ne, wasu mutane ne aka juyar aka mayar suwa suka kasance damo. Masu wannan fahimtar suka ƙara kafa hujja da wani hadisi wanda Imamul Muhaddithina wato Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 3849 daga wani sahabi da ake kira Amr dan Maimun. Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Wannan Amr dan Maimun malamai sun yi sabanin kasancewa shi sahabi. Shin sahabi ne ko muhdarami ne? Akwai sahabi, akwai muhdaram ko? Sahabi shine wanda yake ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da Annabi kuma ya mutu akan imanin shi. Shi kuma wancan muhdaram shine wanda ya yi lokaci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam amma ko bai ga Annabi ba. Kamar Najashi al-Ashama wanda ya yi lokaci da Annabi har ma yana a ƙasar Habasha ya biya ma Annabi sadaki na aure kuma ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A Shekul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a juz'i na 10 shafi na 118 zuwa shafi na 119 ya ce fan Najashi wa amsaluhu su'ada'u fil janna. To wannan Najashi din shi ma ba sahabi ba ne. Akwai Uwaisul Qarni wanda Annabi ya ce ma sahabban shi wani mutum zai zo daga cikin fataken ƙasar Yaman. Ya ce idan wannan mutumin ya zo ku yi mushi bishara ɗan aljanna ne. Yana nufin Uwaisu. Wannan Uwaisu ɗin mafarin kada ya zama sahabi, ya yi lokaci da Annabi kuma ya yi nufin ya taso daga ƙasarsu ya zo har garin Madina ya ga Annabi. To amma kuma akwai gonar mahaifiyar shi da yake ma aiki. Mahaifiyar ta ce ba za ka je wajen Annabi ba sai ka kammala mini aiki na. Yana cikin aikin sai Annabi ya yi wafati. To tunda ya nufin ya ga Annabi bai ga Annabi ba ɗin, alhalin kasancewar kuma ya tsaya ne ga da'ar mahaifiyar shi, abin da musulunci ke matuƙar ƙauna.
To sai annabi gabani ya bar duniya ya bar wasici, yace zai zo ɗin, ba zai fasa zuwa ba. To idan ya zo a faɗa mishi da cewa ɗan aljanna ne. Shi ma akwai mutumin da yana akan hanya ya iso garin Madina, yana akan hanya kwana 3 tsakanin shi da garin Madina, labari ya same shi cewa yau annabi ya yi wafati. Akwai wanda ya iso da magariba cikin garin Madina, da safe aka ce mishi annabi ya wafati. Don haka ko da ya zo ma ko jana'izar annabi ma ba a yi ba. La haula wala quwwata illa billah. To shi wannan mutumin ba sahabi bane, ya yi lokaci da annabi, amma ko bai haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yace ra'aitu fil jahiliya qirada, na ga wasu birai a lokacin jahiliya. Adzanat, wani daga cikinsu ya yi zina. Dare ne a lokacin jahiliya, ɗaya daga cikinsu ya yi zina. Farajamuha, suka bi wannan birin suna jifan shi da dutse kamar yadda mutane suke hukunci. Yace farajamtuha ma'ahum, ni ma na taimaka aka jefe wannan abin nan birin tare da ni. Ya sa hannu tare da sauran biran aka jefe wannan birin. Kun ga ba mamaki waɗannan biran su kasance mutane ne, saboda birai dai ba mukallafai ba ne ko? Allah bai sanya musu jifan wanda ya zina cikinsu ba. To ya aka suka san wani ya zina har suka jefe shi? Ga alama can da sun yi zama mutane, daga baya suka zama birai. To masu wannan ra'ayin dai suka ɗauki wannan suka ƙara mara baya da shi. To ɓangaren malamai da ba su tafi akan wannan ba suka ce a'a, ko alama birai halitta ce ta daban, sa'an nan mutane kuma halitta ce ta daban. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki a wasu lokutan yakan juyar da halittar wasu mutane ya mayar da su birai. Imamu Muslim ya zo da hadisi a sahih, hadisi na 2663. A cikin hadisi ake ambatawar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da wata halitta, ya juyar da wasu mutane ya mayar da su wata halitta, to ba su wuce kwanaki 3 za su mutu, ba su haihuwa. Idan aka mayar da mutane suka koma birai, to za a shafe musu haihuwa, ba za su haihu ba. Sannan dukkaninsu ga baki ɗaya ba za su wuce kwanaki 3 ba za su mutu. Wannan hadisi ingantacce ne. Shine aka yi jam'i cewa a can farko annabi ya ɗauka damo, yana zaton cewa damo wasu al'ummomi ne aka shafe. Haka ma ɓeraye yana fassara su ba mamaki su kasance wasu al'ummomi. Amma daga baya kuma sai ga wani ƙarin ilimi ya zo mishi daga Allah cewa ai waɗannan al'ummomi idan an shafe su kwanaki 3 suke su mutu, ba su haihuwa. A cikin kwanaki 3 za su ƙara rayuwarsu su mutu. An fahimci wannan? Rashin shan nonon raƙumi ko ba shi ke nuna lalle lalle su kasance bani Isra'ila ba. Shan nonon akuya ko ba shi ke nuna cewa lallai bani Isra'ila ba ne. Yana da wuya a samu dabba wadda ke shan madara amma ta kasance ba ta shan nonon akuya, domin akuya tana cikin dabbobi masu albarka. Kun ga da yawa mun rina akuya ko? Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar duka akuya, akuya yar aljanna ce. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To shine Allah madaukakin sarki ce walau nasha'u lamasakna ala makanatihim, da mun so da mun shafe akan makanatihim, anifin da mun shafe halittarsu, ala makanatihim, da mun shafe halittarsu akan halinta wanda ta kasance a ciki. Famastata'u mudiyan, mu mayar da su duwar wasu ya kasance ba su samun ikon tafiya gaba. Abinda mudiyan daga madu yake, maza ya tafi. To famastata'u mudiyan, ya kasance ba su samun damar tafiya gaba, wala yarji'una, ko ba su dawowa baya. Dutse na tafiya gaba yana dawowa baya, kaga ba su yi gaba ba su yi baya kenan.
Ko kuma a mayar da su su koma wani icci, ba su tafiya gaba ko ba su dawo baya. Ko kuma a mayar da su dabbobi. Dabba za ka ga ta tafi gaba ta dawo baya, amma kuma ga ci gaba fa tana ƙarabar da kanta gaba, technology tana tafiya gaba, tana yi baya, babu gaba babu baya ga dabba, ita dai ta cika cikinta ta samu wuri ta kwanta. To da mun so sai mu mayar da su haka nan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A aya ta 68 Allah madaukakin sarki yake cewa wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Yace wa man nu'ammirhu, haka ma duk wanda muka rayar da shi, tunda kun kasance kuna kwaɗayin a rayar da ku ku yi tsawon rayuwa a cikin duniya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, ɗayansu yana so a rayar da shi shekara 1000. To da mun rayar da su, da ko ba rayuwar jin daɗi ba ce, domin ku wa man nu'ammirhu, duk wanda muka rayar ya samu yawancin rai, nuna kiso fil khalqi, za mu juyar da shi, za mu sunkuyar da shi a cikin halitta. Can asalin farko ya fara yana mai rauni, tafiya ta yi tafiya ya yi ƙarfi har ya kai mafi cikar ƙarfin shi, to kuma daga wannan lokacin zai riƙa gangarawa. Nuna kisku fil khalqi, muna juyar da su, mu sunkuyar da su a cikin halitta, daga ƙarfi zuwa rauni zuwa mafi munin rauni. Wannan mafi munin rauni shi ake kira arzalul umur, mafi ƙasƙancin rayuwa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam roƙon Allah yake yi, ya Allah kada ka mayar da ni in cimma waɗannan shekarun waɗanda ban san abin da nake yi ba. Zaka ga tsofo ya tsufa ya kai matuƙa ga tsufa. Akwai tsofon da tun yana shekara 20 aka yi mishi aure, matar shi lokacin tana yar shekara 8 9. Yau gashi ya kai shekara 100 tare da ita, ko bai auri wata ba, ga ɗiya da jikoki. Amma saboda ya shiga cikin wani hali, wata rana aka fitar da su da shi da matar duka sun tsufa domin su sha hantsi haka a lokacin sanyi. Can yana cikin rana kamar hankalin shi ya ɗan dawo, sai dube ta yana mamaki. Aka ce baba ko me ya ce wacce wace ce? Bai kusanta ba. Kun ga arzulul umur ko? Tsofan da zai yi zaune ya yi fitsari zaune, a zaunen da yake fitsari ya gangara akan fako sai ya aza kuwa, me ke faruwa? Ya ce maciji. Kun ga wannan shine arzalul umur ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kai dai da wannan al'ummar ba yanda za a yi a rayar da kai shekara 1000. Hadisi yana a littafin al-Mustadrak ala sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakim an-Nisaburi, yana a cikin kuma Sunan at-Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa a amaru ummati 60 aw 70, shekaru al'umma ta 60 ne ko 70. Yace kaɗan ne daga cikin su suke tsallake waɗannan shekarun. Ka je ka samu ɗan shekara 80 wanda ya zarta je 70, ka bincike shi tarihi, zai baka labarin wane da wane da wane da wane daga cikin abokanina duka sun mutu. Yanzu a unguwar ma waɗanda suke tsaran shi kalilan ne ko? Sai ka gansu 'yan ƙwarori ne, wani ma bai da tsara a cikin gari ya koma cikin gida ya zauna. A gobe insha Allahu ta'ala zan sa kammala tafsirin wannan ayar. Zan ba mu misalin mutanen da suka yi tsawon rai daban-daban da kuma al'amuran da suka gudana a cikin rayuwarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Alaikum rahmatullah. Yau kuma insha Allah wannan za mu dakata, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi, mu kuma shi ba mu ikon aiki da abin da muka jiya. A gabanin fara amsa tambayoyi, idan ba ku manta ba a shekaran jiya mai kira na cewa da Allah waɗanda suke ba da yake dai gaskiya tambayoyin suna da yawa, kun ga duk ga suna ƴan uwa sun yi ta rubuta shawarwari, duka shawarwarin da suka bai kusan in Allah so duka masu umhani ana na ana aiki da ko ya halatta in yi kiwon biri ko alade a cikin gidana?
To ga dabbobi waɗanda suke masu mahimmanci, me zai kai ka ga kiwon biri ko kuma alade?
Ga akuya wadda take aljanna ko? Ya kamata kai kiwon akuya ko kuma kai kiwon shanu ko makamancin waɗannan daga cikin waɗanda ake cin naman su ko kuma suke da wani amfani. An fahimci wannan? Idan dai dabba ana cin namanta a takaicen takaitawa, to ya halatta a yi kiwonta. Haka ma idan akwai wani amfani da take ma mutane, ya halatta a yi kiwonta. Amma shi dai alade bai halatta a yi kiwon shi ba gabaki ɗaya. Dalili kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa alade rijisun ƙazamta ne. Gamanin ma hadisi Alkur'ani ya tabbatar da haka. Ƙazamta ne shi alade. An fahimci wannan? Don haka ba a cin shi, ba a wani aiki da shi, bai halatta a yi kiwon shi ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, wani mutum ne ke da mata, matarsa da uwarsa suna zamne wuri ɗaya, sai aka samu saɓani a tsakaninsu, sai uwar shi ta ce sai ya saki matar shi saki uku, alhali yana son matar shi ƙwarai. Shin ko ya halatta ya saki uku?
To nan duka dai akwai gyara mai girma. Yana da kyau iya matuƙa mutane su riƙa ware matansu da iyayensu, saboda gaskiya mata a wannan lokacin ba su da cikakken ladabi, ga kuma ƙarancin hankali. Amma idan ba haka ba, kina ƙarƙashin mijin nan, shi ko miji yana ƙarƙashin uwa, har ki tsallake mijinki kai ga uwan ki faɗa da ita. Ko mijin naki bai kamata ki faɗa da shi ba, balle ki kai ga uwar shi. Sannan ke kanki baki jin daɗi yau a ci yari na mahaifiyarki ko? Don haka kada ki rina tashi mahaifiya. To idan irin wannan ta samu, mahaifiya ta ce sai ka saki mata, lalle sai ka saki ta, ko mahaifi. Akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuna haka. Sai dai saki uku kuma shine ya saba. Idan ta ce sai ka saki, to saki ɗaya za a yi. Cewa sai an yi saki uku kuma ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ko mahaifiya ta tsallake nata bagiri ta kai matsayin Annabi, to kaga bata kai nan ba. An fahimci wannan? Don haka matsayinta dai tana iya ta sa ka yi saki ɗaya, kuma lalle za ka yi sakin ɗaya. A lokacin Annabi ya faru haka, uba bai son aure, ɗana so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya za ka yi, ubanka bai so, lalle ka sake ta. An fahimci wannan? Malamai suka ce idan har uba bai so aka ce a saki, to uwa famin babil aula. Sai dai idan uba na da rai kuma kakan iya zo ka ce to baba ka ga ga abin da ke faruwa, ya kamata ka ɗan sa baki kai magana. Tunda ita uwar tana ƙarƙashin uban, ba mamaki idan ya kire ta ya lurar da ita ta gane. Ko kuma ka samu wasu manya daga gare ta ka ɗan bi ta hanyar su a shawo kanta a lallashe ta. Idan dai ta kafe ta ce lalle sai an yi sakin, to lalle sai an yi. Don haka 'yan mata a wannan lokacin su kiyaye kansu, a hir su bar taɓa iyayen mijinsu.
To tambaya ta ƙarshe da za mu ansa, akwai tambayar da zan kusan an sha rubuto ta da dama, wato mutane ne suna tambaya game da halaccin cin bashin banki wanda yake kuma akwai waɗansu abubuwa da ake aza. Shin idan mutum yana cikin matsuwa ya samu ya amsa?
Wace irin matsuwa ce za ta kai ka ga cin riba? An fahimta? Bashin banki ba halal ba ne ga mutane su yi aiki da shi. Akwai shurur masu yawa kan shi. Ya kamata a ce an samu wasu public lectures da aka yi dangane da bashin banki. A gaito malamai daban-daban, a ɗauki kwanaki masu yawa, kowane malami ya fitar da nashi research da yi. Ni dai na san akwai hujjoji masu yawa, akwai hadisai waɗanda ba su kasa hadisi 20 zuwa 30 ba da suke nuna haramcin cin wannan bashin. Don haka haram ne ga musulmi ya karɓi wannan bashin ya yi aiki da shi mutulakan. Malaman Saudiya ba ko cin bashin ba, ko gadin banki ma sun ce haram ne. Akwai fatawa lajina adda'ima lil buhuthi wal ifta, akwai fatawi na malamai daban-daban da suka yi akan haka. Malaman da waɗanda suka gabata lokacin da ba banki ma sun fi tsaurarawa bisa ga na yanzu. Dan na yanzu ma har suna ɗan Sassautawa saboda wani ɗan yanayi da suke kallon mutane a cikin shi. Don haka ban ga matsuwar da za ta kai ka ga cin bashi ba, musamman a cikin banki. Wani idan ka tambaye shi menene matsuwar da ke gare ka, sai ce wallahi ai wata talabishin ta na gani mai arha, ina son in sayi ban da kuɗi, ko kuma janarito ne zan sayi saboda ɗauke wata gada aka yi, sauro ya muna yawa. Mutane suna ɗaukar uzuri kamar abu mai sauƙi. Akwai ƙa'idodi na usulul fiqh. Gabanin abu ya kasance matsuwa a musulunci sai ya cika waɗannan ƙa'idodin. Duk yanda kake kallon shi matsuwa, in bai cika waɗannan ƙa'idodin ba, musulunci bai kallon shi matsuwa. Kai gare kai ke matsuwa, amma ga musulunci ba matsuwa ba ne. Akwai ƙa'idodi. Haka ma lalura, akwai ƙa'idodin lalura, ba haka kawai take zube ba. Da yawa suka yi amfani da sunan lalura su yi ta abin da suka ga dama. An fahimci wannan? Don haka sai an yi ƙoƙari an kiyaye. Akwai wanda ya zo mini, malam, ya halatta in saci kuɗi ofis ɗinmu saboda gashi ai mini haihuwa ban da kuɗin ragon suna, kuma kaga lalura ce koko? Ni ce lalura ce gare ka, amma ba ga addini ba. Domin addini bai ce lalle lalle sai ka yanke ragon da suna ba, ko? Bai ce lalle sai ka yanka ba. In ka samu abin yanka ka yanka, idan baka samu abin yanka ba ka samu yaro suna mana. Ya ce to ai in ba a yanka mishi rago ba ko girma ya faɗi za a yi mishi. Ya ce to idan a yi mishi faɗi kuma sai mi? Sai a ce uba ne bai yanka mishi rago ba, don mi? Don Allah bai bashi ba. Sai awa Allah faɗi shi da ya hana mishi ko? Tunda Allah ya hana mishi. Da fatar an fahimci wannan.
Sannan mallam, ko ya halitta ga waɗanda ci bashi suna taimaka mutane kamar cikin azumi, ko ya halatta kai ka ci abin da suka ciwo bashi suka baka?
Waɗanda suka ciyo bashin banki suka zo suna taimakawa mutane cikin Ramadana, idan ka san bashin banki ne suka ci ba dukiya halal ba ko, sai ka rabu da su da dukiyarsu. Idan kuma dukiya halal ce sai ka karɓa. Amma idan baka da yaƙini fa, ba mamaki suna da dukiya kala biyu, akwai dukiya haram tare da su, akwai ta halal. Ila suna wata sana'a, sun ciyo bashin banki su yi wata sana'a ko? Suna da nasu halal na sana'a, suna da kuma bashin banki, Hausa ne suke wuri ɗaya. To a nan idan ya baka, kana iya kyautata zaton cewa kai dai cikin dukiyar shi ta halal ka ci, cikin ta ya kyauta, waccan ta haram tana can ya ɓoye, ita ce yake ta ɓoye wadda bai basuwa kyauta. Ka fahimta? Amma idan ka tabbatar da dukiyar shi gaba ɗaya tsaf ta haram ce, to bai halatta ka ci wannan dukiyar ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Kamar maganin wanda aka kawo jiya, shekaran jiya, ko kuma wasu guda biyu da aka kawo daban.